الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda da ikon shi da yardar shi da kaddarawa shi ya ba mu ikon halarta a wannan guri mai albarka inda muke tunatar da junanmu sha'anin addinin musulunci. Idan ban manta ba, ra'a alamus ta wuce mun yi bayani ko kuma muna cikin bayani akan matan da bai halitta mutum ya aura ba. To mun shigo bayani akan macen da ta zamanto mazinaciya ce. Allah subhanahu wata'ala ya haramta a aure ta, amma malamai suka ce idan ta tuba to kuma at-taubatu tajubu ma qablaha, kenan in ta tuba babu laifi sai a aure ta, tunda in aka kawo magana tuba to ko da mutum kahiri ne, idan dai an kawo magana tuba to shikenan tuba ta warware duk abin da ya riga ya gabata. Mace ta gaba wadda za mu tashi a yau ita ce baiwa, duk da yake yanzu ba mu da bayu, amma da akwai bayu. Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta mutum ya auri baiwa, amma inda matsalar take, ‘ya'yan da ta haifa wannan baiwai duk za su zamanto bayu ne, kuma waɗannan bayun, waɗannan yaran dukkansu gaba ɗaya mai ita zai riƙe su. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala kuma ba ya san haka nan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-muhsanat al-mu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd fankihuhunna bi'idni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf muhsanatin ghayra musafihatin ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. A cikin wannan ayoyi Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mu cewa kamar shi Allah Maɗaukakin sarki ba ya san mutumin da ya zamanto ɗa ne, ɗa wanda ba bawa ba, ya auri baiwa, wanda ba bawa ba ya auri baiwa. Wannan ba ce. Ya ce sai da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko shine ya zamanto yana ji ma kanshi tsoron zina, tunda kamar yadda muka sani auren ɗiya ba ɗaya ba ne da auren baiwa. Ita ɗiya dole sai ta yi Kuɗinta sai sun yi yawa, sharaɗanta sai sun yi yawa da sauransu. To mutumin da bai da halin da zai auri ɗiya, mutumin da bai da halin da zai auri ɗiya, to Allah ya halitta mai auri baiwa. Amma ya san cewa sharaɗin auren wannan baiwai dole sai ya zamanto in yana ji ma kanshi tsoron zina, ko kuma baya da iko ko ƙudura ko kuɗin da zai auri wadda take ɗiya ce ba ta da bauta tattare da ita. Sannan malamai suka ce kuma ko da ya haihi 'ya'ya, waɗannan 'ya'yan za su zamanto su ma bayu ne, saboda mai ita zai kama wannan 'ya'yan nata a matsayin bayu, shi kuma Allah subhanahu wataala ba ya san haka nan. To amma kuma haka nan ne ake yi. Don haka aka ce in ba dole ba ne mutum kai ya auri wadda take baiwa, ka yi haƙuri har Allah subhanahu wataala ya hore ma sai ka auri wadda ba baiwa ba. Mace ta uku ko mace ta gaba wadda ya haramta a aure ta shine duk lokacin da mace ta yi aikin hajji ko umara, a lokacin da take cikin harami, bi ma'ana ta yi niyya ta aikin hajji ko ta yi niyya ta aikin umara, tana cikin wannan yanayin na wannan aikin, to haramun ne ta yi zancen aure da wani ko kuma wani ya mata zancen aure, ballantana a ɗaura mata ko ita ta ɗaura ma wani. Dama yana daga cikin sharaɗi na aikin hajji haka ne. Idan muka ce aikin hajji ko umara, muna nihin idan kin tahi kun kai inda ake ɗaukan niyya, to wannan zancen na aure daga nan an rihe shi har sai kun ƙare. Ba wai ina nihin matan da suke zuwa ba su zanna can wurin don neman kuɗi ko don wani abu. A wannan ai su kamar cikin gari ne suke, wannan ba su da matsala, ba su ake nihi ba. Amma ana nihin nan wurin wanda ya riga ya tahi kuma ya fara aikin, ka riga ka sa kayan harami. Kamar yadda muka sani, aikin haji ko kuma umara wata ibada ce wadda take da tsari. Akwai daga inda ake fara ɗauko ta. Misali, zan fara ɗaukar niyya aikin haji, ba ka ɗaukar shi tun daga nan gida. Wannan niyya ba ka ɗaukar ta tun daga nan gida. Akwai miƙati, wuraren da Allah subhanahu wataala ya haddade, ya ce daga nan ne ake fara ɗaukar aikin haji, ko kuma daga nan ne ake fara ɗaukar umara. To da mutumin da ya fara ɗaukar aikin haji daga nan, ka ɗauki niyya daga nan, to haramun ne gare ka ka yi aure. Ko da wannan, ko da namijin ne ma, da macen da namijin a nan wurin duk ɗaya ne. Kuma ko da an ɗaura auren kina cikin wannan haramin, wannan niyya, to auren bai yi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta shi, ya walwale. Haka zalika matayen da ba su dace a aura ba ko kuma ba halitta ba aure su ba, duk macen da ba ta da addini, addinin da Allah ya saukar da shi daga sama. Idan aka ce addinin da Allah ya saukar da shi daga sama, kamar misali musulunci ko kuma yahudanci ko nasaranci, wannan addinai ne waɗanda suna da annabawa. Ba Yahudi ko ba nasare ya halitta ka auri matansu, Allah subhanahu wataala ya halitta. Ina fatan mun gane. Amma macen da ita ba ba Yahudiya ba ce kuma ba ba Nasariya ba ce, to wannan kenan ina ne, in nace ba Nasariya ina ne Kirista, to wannan bai halitta a aure su ba. Kenan mushrika, kamar misali yar bori mai biya matsawa wadda kwata-kwata ba ta da addini kenan, ba ta da addini, wannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana a aure su. Kuma wannan koda namijin ne ke tsayi Aka tabbatar da cewa matsahi ne, bai da addini, to bai kamata a bashi ɗiya ba. Allah cewa wala tankihu al-mushrikati hatta yu'min, kakku aurar da ɗiyanku ga mushrikai har sai sun yi imani. Ubangiji subhanahu wataala ya ce har sai sun yi imani. Kenan haramun ne mutum ya tabbatar da mutum cewa wannan mutumin mushriki ne, ba mai addini ba ne, ka ɗauki ɗiyarka ka bashi, ko kuma kai ka je wurin shi kana neman ya aura ma ɗiya. Wannan duka bai dace ba. Akwai wasu waɗanda za a ganin ba shirka suke ba, amma suna bauta ma wani abin da ba abin nan ba. Kamar misali, wasu masu bautar tauraru haka, ko masu bautar rana, ko masu bautar wuta, to waɗannan dukkansu gaba ɗaya bai halitta ba a wure su. Allah subhanahu wata'ala duk ya hana, kuma duk sun shiga cikin waccan aya da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wala tankihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Haka Allah subhanahu wataala ya ce wala tumsiku bi isamil kawafir. Waɗannan duka ana nihin mushrikai mata ko mushrikai maza. Ubangiji subhanahu wataala ya hana wannan auren. Na'am. To wannan shine cikon bayanin mu wanda ya kamata a ce mun yi wancan satin ko kuma wancan karatun da ya wuce. Kai tsaye za mu shiga sabon bayani wanda abin da ya shahi rukunnan aure. Kenan yanzu mun shi kalan matan da ya halitta ma'aura, ko kuma kalan mutanen da ya kamata mu ba 'ya'yanmu mata, ko kuma mu mu je mu aura daga wajensu. To yanzu akwai rukunnai guda biyar wanda Allah subhanahu wata'ala ya gitta, wanda aure bai tabbata sai waɗannan rukunnan guda biyar sun tabbata. In aka ce rukunnai ana nihin ginshiƙai. Yanzu masallacin nan ga ginshiƙai nan sun tattare shi, in ba don wannan ginshiƙan ba ba zai tsaya ba. To haka shi ma aure yana tsayuwa ne akan wasu ginshiƙai guda biyar waɗanda suka tokare shi, suka tattare shi, shine zai sa ya ƙullu ya tsaya a daidai. Ginshiƙi na farko daga cikin ginshiƙan waɗannan auren shine shi kanshi mijin wanda zai aura, don ba za a aure ba miji ba, dole sai an samu miji a yi aure. Wannan miji dole ne ya zamanto musulmi ne. Kenan ba zai yiwa ba kahiri ya zo ya ce yana son ɗiyarki kuma ki bashi. Dole ne ya zamanto musulmi ne. Dole ne ya zamanto wannan mutumin, kamar yadda na gaya muku, baya cikin aikin hajji. In yana cikin aikin hajji ba za a bashi ba sai ya gama ya dawo. Na biyu kenan. Sharaɗi na uku, dole ne wannan mijin ya zamanto shi ya gani ya ce yana son da yana so, ba wai tilasta mashi aka yi ba aka ce sai dole sai an aura mashi ita ba. Ya gani ya zamanto shi ya gani ya ce yana so. Sharaɗi na huɗu, dole ne wannan mijin a ce an san shi wane ne, ba kawai haka nan ba kamar yadda muka san da mutanen da suna yi. Misali, ba a san miji ba, ba a san kowane ne, sai a ce a wanke a aji, a wanke a aji, aji ma har Allah ya koro wani. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Ba a aure ba miji, dole sai ya zamanto mijin nan an san shi wane ne. Ina fatan mun gane, an san shi wane ne. Sannan na biyu, a tabbatar da cewa namiji ne. Tunda misali in ya zamanto akwai irin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ke halitta, za ka samu su da halittan mata ko da halittan maza. Amma mutum ne gashi nan da halittan mata da halittan maza, wannan kin ga ba namiji ba ne, bai zama cikin maza. Kenan dole sai an tabbatar da cewa namiji ne. Dole sai an tabbatar da Cewa namiji ne.
Launi, da Allah ce mai ya bari wannan aikin. Ya za a aiki ko ana cikin karatu?
Yawwa. Sannan shi wannan namijin ya zamanto wannan yarinyar da yake so ita ma an santa. An san wance ce ‘yar gidan wani. To wannan shine sai a aura mai. Kenan wannan shine sharaɗi na farko, bi ma'ana shi namijin ga sharaɗin shi guda biyar shi ma. Shi ma yana da sharaɗa guda biyar, kamar yadda muka zano, ko in ce guda shidda. Na biyu daga cikin sharaɗin aure bayan miji, ya zamanto an samu matai. Ya zamanto an samu matai. Kenan daga cikin rukunnan aure bayan an samu miji, a samu mata, dole sai an samu waɗannan guda biyu. Wannan matai da za a samu ta zamanto babu wasu abubuwa da suka za su iya hana a aure ta, kamar abubuwan da muka zano can baya. Ya zamanto babu wasu abubuwa da za su iya a aure ta. Kenan akwai, tana nan lami lahiya, kamar ba mace bace wadda mai aure, kuma ba mace bace misali mushrika da sauransu. Kenan dai kamar yadda muka zano can baya cewa mace ce wadda take akan daidai. Yawwa, kuma ya zamanto an santa, an santa, domin ba za a aure ba, ba a san mutum ba. Sannan kuma ya zamanto mace ce wadda ba ta cikin yanayin aikin hajji kamar yadda muka yi bayani can baya. Sannan kuma ya zamanto mace ce wadda ta amsa sunanta mace, bi ma'ana duk halittar mata tana da ita. In ya zamanto ba mace bace, bata cika mace ba, to bai halitta a yi wannan auren ba. Tunda ko an yi shi sai an samu matsala. Kenan dole ya zamanto tana da halitta ta mata kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ambata. Waɗannan rukunai guda biyu kenan su ne manya. Ya zamanto an samu mai so, an samu kuma wadda ake so, an samu namiji, an samu mace. Sai sharaɗi, rukuni na uku shine waliyi. Waliyi ta ɓangaren mace. Mace ba a yarda ba ta aurar da kanta. Allah madaukakin sarki bai yarda ba mace ta aurar da kanta. Dole ne komin girmanta sai ta zamanto tana da wani waliyi da zai shiga gaba wajen aurenta. Wannan waliyin nan kala-kala ne. Waliyi kala-kala ne. Akwai waliyi wanda kusanci ne zai sa ya zamanto mata waliyi, kamar ɗan uwanta ne na kusa. Wannan ‘yan uwantaka kamar yadda muka sani hawan hawanci. Malamai suka ce babanta shi ne mutum na farko wanda ya yi kusa da ita. Haka zalika har abin da ya yi sama. An aka ce abin da ya yi sama, baban shi, shi ma wancan da baban shi kenan, kakanta da kakan kakanta, haka dai za a ta yi har abin da ya sama. Ina fatan mun gane. Kenan waɗannan su ne mutanen da suka yi kusa da ita. Sannan a dawo wajen ‘yan uwanta, ɗan uwanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗan uwanta wanda suke uba ɗaya, ko ɗan uwanta, ko ɗan ɗan uwanta. An aka ce ɗan ɗan uwanta, misali a ce ƙananki ya haihi ɗa, wannan ɗan yana iya zama maki waliyi, ko magajinki ya haihi ɗa, wannan ɗan yana iya zama maki waliyi. Ina fatan mun gane. Yawwa. To haka ne za ki zama. Ko kuma misali ƙanan babanki yana iya zama maki waliyi, ko magajin babanki yana iya zama maki waliyi, ko kuma ɗiyansu, ɗan ƙanan babanki ko ɗan magajin babanki, sawa'un uwa ɗaya uba ɗaya suke, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, tunda dai kotan uba ne, ɓangaren uba ne, to wannan yana iya zama maki waliyi. Ina fatan mun gane. To wannan shine waliyantaka ta kusa kenan. Malamai suka ce a ɗa ma yana iya zama waliyi, idan ɗa ya girma yana iya zama waliyi. To nan ne malamai suke cece kuce, anya ɗa yana iya zama uwar shi waliyi wajen aure?
Malamai suka ce eh, yana yiwuwa ya zama uwar shi waliyi wajen aure. Amma su abin da suka ɗauka shi ita waliyantaka, wasu malamai abin da suka ɗauka waliyantaka ba ta kasancewa sai kotan uba. Kenan duk wanda ya hito kotan uba, tun daga shi baban naki da baban shi kenan, kakanki kenan. Ina fatan mun gane. Da abin da ya shahi ƙananki ko magajinki, kin ga wanda uba ɗaya kuke da shi, ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi, ko kuma ƙanan uba ko magajin uba. Nan dai ya danganta gaba ɗaya abin da ya shahi kotan uwa ko kotan uba. Kun ga nan ba a kawo abin da ya shahi kotan uwa ba. Haka zalika kenan shi ma ɗa, malamai suka ce yana ɗauka ɓangaren uwa ne, kotan uwa ne ba kotan uba ba ne. To amma dai magana ingantatta, ɗa yana iya zama uwar shi waliyi, tunda abin da ake so ya zamanto akwai wani namiji mai hankali wanda zai shiga gaba wajen aurar da wannan uwar tashi, in ma uwa ce, in kuma ƙaura ce ko wani abu makamancin haka, duka ya halitta. Kenan ya zamanto waliyi kenan. Ko da mace ba ta da kowa misali cikin duniya gaba ɗaya, to dole sai ta je ta nemi alƙali ko sarkin garin ya zame mata waliyi. Amma ita ba za ta ba da kanta ba, a ba ta sadaki ta riƙe shi kenan a ɗaura aure, dole sai an samu waliyi. Amma ɓangaren namiji shi ba waliyi gare shi ba, shi wakili gare shi. Wakili da waliyi daban suke. Waliyi ɓangaren mace ne, kenan macen ita ce ake buƙatar ta samu waliyi wanda zai tsaya mata tsaye a cikin lamarin auren. Amma shi namiji abin da ma aka hiso ya je ya karɓi wannan auren da kanshi. Ina fatan mun gane. Ya je, tunda shi shine zai zanna da ita, duk sharɗan da za a gitta mai sai in ya ji ya amince sannan. Tunda mafi yawanci kurakuran da muke yi nan wurin so da yawa ba za a gitta mutum sharɗa ba, kawai shikenan dai abin da kowa ya riga ya sani ne, shikenan sai a bar magana hakan. To alhali wannan sigar da ake yi a nan ne ake gitta sharuɗa. Duk sharuɗan da za ku gittawa, idan ya amince a nan ne zai ce na amince, na karɓa. Idan kuma shi wakili ne ya zo, in shi angon bai iya zowa da kanshi, wakili ne ya zo, to sai ya ce na karɓan mashi. Wannan shine abin nan rukuni na huɗu, ita ce siga. Wannan sigai dole ne sai an yi ta, sai an yi siga. Wannan siga ana yin ta ne yadda mutane suka fahimta. Ko misali, ba wai addini bai zo da kalar siga ƙwaya ɗaya ba. Siga an bar ma mutane su yi yadda suke iya fahimta, ko da kurmanci za su yi, idan dai an fahimce shi to shi kenan, addini ya yarda da hakan. Kamar mu yanzu nan wurin za a zo a ce ina neman auren diyakka wance, zan haɗa da ɗanawa ne misali. Kin ga shi wakili ne na ango zai zo wajen waliyin amarya ya ce misali ina neman auren ɗiyakka wance, ya ambaci sunanta, an haɗa da ɗanawa ne. Shi kuma zai ce na baka, na baka ci da sha da karantarwa da riƙe mutunci da sauransu, karantarwa da wane ne, sai shi kuma ya ce na ɗaukan mashi. To waɗannan maganganun kamar yadda muka yi bayani can baya, dole ne sai an yi su. Su ne ake ce masiga, su ne ake ce masiga. Na'am. Kenan har yanzu muna nan dai cikin bayanin abin da ya shahi waliyi. Kenan waliyi muka ce akwai na kusanci, shine waɗanda uwaye da kakanni da ƙannan uba ko magajin uba ko wani abu makamancin haka. Idan wannan ba a samu wannan ba, sai a zo wajen sarki, shugaba na gari, shi sai ya zamanto shi ne waliyin wanda baya da waliyi. Manzo Allah sallallahu yake cewa as-sultanu waliyu man la waliya la. Shi sarki shine ke waliyin wanda bai da waliyi, wanda bai da waliyi. In babu sarki, Sai a zo wajen liman. Liman ma, liman nagari ko na'ibin liman, ya halitta ya mace ta zo wurin shi ya zamanto mata waliyi domin ya aura ta ga wanda take so. Allah subhanahu wata'ala ya amince da haka. Sannan ita kanta wannan waliyantaka kala biyu ce. Akwai waliyantaka wadda ta dole ce, kamar uba da ɗiyar shi. Wannan babu yadda za a yi ɗiya ta hita daga cikin waliyantakar babanta. Duk yadda ba ta son babanta, dole ne ya zamanto shi ne dai, shi ne, babu wani wanda ya wuce shi. To wannan waliyantaka ta uba kenan da abin da ya kama da haka. Kamar aka ce uba, to kaka ya shiga, ƙanan uba ya shiga, magajin uba ya shiga, duk waɗannan duk sun shiga ciki. Tunda in ba uban nan, waɗannan mutanen su ne za su ɗaukar komi game da wannan yarinya, tun daga aurar da ita da sauransu, har in ta kai ma misali su aurar da ita wanda suka ga ya dace, in ita ta ƙi hiddo wanda bai kamata ba, to sai a ce suna da wannan ‘yanci su aurar da ita ga wanda ya dace, tare da shawarwari da jawo hankali da sauransu. Kenan waɗannan su ne waliyantaka wadda ta zamanto ita waliyantaka ce wadda ba ta gushewa. Akwai kuma waliyantaka wadda kawai irin ta sarki ko irin ta liman ko irin ta wani mutum can wurin wanda dai kawai rana tsaka ne aka gan shi aka ce ya zama waliyi. Wannan waliyantaka ce wadda tana iya ta gushe, tunda da an wuce wannan auren shi kenan magana ta ƙare. Na'am. Yawwa, sai muka zo wajen siga. Muka ce siga wajibi ce, ita ma tana daga cikin sharɗai na aure, dole a yi siga. Tana daga cikin rukunai na aure, dole a yi siga. Bayan an yi siga, mun ga yadda ake wannan siga. Bayan an yi siga, to sai a samu shaidu guda biyu. Shaidu guda biyu. Waɗannan shaidun dole sai sun shaida akan wannan aure, sannan auren ya tabbata. Kenan duka waɗannan sharuɗa idan ba su tabbata ba, to aure bai yi ba. Wannan su ne sharuɗa guda biyar. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gitta su: a samu shi mijin, a samu matai, a samu waliyinta, a yi siga, sannan a samu shaidu guda biyu. Kuma shaidu guda biyu kaɗai sun isa, aka samu maza biyu da uwayenta. Kenan maza biyu daban, sai a samu waliyinta guda, sai a samu angon, shikenan sai a zanna a yi wannan siga, to ya halitta. Idan muka zo wajen bayanin siga, muka ce malamai gaba ɗayansu sun yarda cewa aure yana tabbata ne da lafazi, kuma lafazin nan yadda uwaye, yadda kuke fahimtar juna, haka nan ne za a lafazin. Ubangiji subhanahu wataala cewa: "Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha." Ubangiji subhanahu wataala nan ya gayi lafzin zawaj, ya ce mun aura maka ita. Saboda haka lafazin aure, duk yadda ake fahimta shi, in aure ake gayi a nan misali wajen bayanin mu muka ce aure, an san abin da ake nihi, to shine dai kenan zan ce na aura maka ɗiyata. Kenan shi mijin sai ce ni kuma na karɓa auren ɗiyarka, ko kuma na karɓan ma ɗana auren ɗiyarka. Ina fatan mun gane. Na karɓan ma ɗana auren ɗiyarka. To nan wurin in a ce misali wasu ƙasashe su ba aiki suke ba da magana aure, ba su magana misali, ba su cewa aure, suna cewa misali na mallaka maka ɗiyata ko na baka ɗiyata misali. To duka waɗannan lafuzza in ana nihin aure da waɗannan lafuzzan, to abin auren ya yi.
Amma in ba anihin aure, wani abu ne ake nihi daban kuma, to auren bai yi ba. Ina fatan mun gane. Kinan shi nan Allah subhanahu wataala ya bar mutane da niyoyinsu, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Kinan in niyya ce ake nihi, to da niyya. Sannan kuma ba dole lafazin aure ba sai an yi shi da larabci, a'a, da kowace irin sai su uku. Amma wannan yin su uku kamar yana ƙara tabbatar da magana, yana ƙara tabbatar da magana. Kenan mutum ya nema har su uku, sannan kai ma ka ce ka karɓa ko ka ba shi har su uku. Ina fatan mun gane. Na'am. To malamai suka ce to ya halitta a yi aure da lafazi na kinaya. An aka ce kinaya, su ne wasu lafuzza waɗanda ba su hito ga hili ba. Kamar misali in ce na halatta maka ɗiyata, na halatta maka ɗiyata misali, ko na mallaka maka ɗiyata wanci. Wannan ma malamai suka ce bai halitta ba. Wannan ma bai halitta ba. A hito ƙare-ƙare a yi magana da kowa zai fahimta. Shine a ce na aura maka ɗiyata wance, kenan kai a matsayinka na ango sai ka ce na karɓa. Na'am. Sannan kuma sadaki, kamar yadda muka sani, ba wai dole ba sai an bayyana sadaki a nan lokacin da ake aure, kamar yadda mu muke yin shi nan wurin. Sadaki wani sirri ne kawai dai akan sadakin da mu muka san shi, ko kuma akan sadakin da muka ambata tsakaninmu. Wannan ba dole sai an bayyana, saboda sadaki wani sirri ne, sirri ne wanda bai kamata ba sai a ce sai an bayyana shi. So da yawa za ka ganin bayyana wannan sadakin zai sa a ga rishin darajar wannan matai. Bayyana wannan sadakin zai sa a ga rishin darajar wannan matai. Kamar misali macen da aka aura da 'yan ɗan sadaki wanda bai taka kara ya karya ba. To wannan bai kamata ba, bai kamata a zanki bayyana sadaki. Kawai dai sadaki wani abu ne na sirri, tunda dai uwayenta sun amince, ko kuma a ce ita karin kanta ma ta amince. In zawara ce, ita da kanta za ta amincewa, tunda tana iya yanke ma kanta sadaki. In ta ce ta ka kawo duk abin da ka samu, sai ka je ka buga ka buga, sai ka samu jikka 2 ko jikka 3, ka zo ka kawo, ba matsala, sai a ɗaura aure. Amma ya halitta a zo a ce an ɗaura ma wancan aure da sadaki jikka 2. Kun ga wannan akwai ɗan ƙasƙanci cikin abu, akwai ɗan ƙasƙanci da tozarci cikin abu, bai kamata ba. Kawai dai an ɗaura aure, an biya sadaki, eh an biya, shi kenan, bai buƙatar sai an san ko menene sadaki. Kamar yadda na gaya muku cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auratar da mace da wani akan zobe. Zobe, wannan zoben duk tsaye shi bai wuce jikka guda. Kuma ma ya je ya nemo zoben ma ya kasa samu zoben, ya kasa nemowa ma ya kasa samuwa saboda tsananin talauci da ke gare shi. Ƙarshe dai ita ta amince, shi ya amince. Manzo Allah ya ce tai ka karantar da ita wasu ayoyi na Qur'ani. Wannan karatun da za a karantar da ita ayoyi na Qur'ani shine sadakin nata. Wannan tsakanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da shi wannan mutumin sai ita, su uku kawai suka sani. Sauran shaidu ba dole sai sun san cewa ba auren nan an yi shi da adadi sadaki kaza, ba dole ba ne sai an yi hakan. Ina fatan mun gane. Na'am. Sannan aure ya halitta in kurame ne, to ya halitta a masa kurmanci, a shi kurman in ango ne a mai kurmancin da zai gane cewa an ba shi mata sunanta wance, shi kuma ya yi kurmancin da za a gane cewa ya karɓa, ya karɓa akan wannan sharɗan da aka gitta mai. Ko kurma ne sai ya yi haka ne dole. Kenan kun ga irin aure da ake yin shi irin can da misali kawai a aure A zo a ce an wanke yarinya an aje ta, in wani ya zo kawai a ce an ɗauka an bashi, shi bai san ma ko wace ce ba, san ma ya aka yi ba. To wannan duka bai halitta ba. Gaskiya kuskure ne iyayenmu da kakanninmu can baya suka yi. Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Tunda mafi yawanci za ki ganin da ba maganar ma kai ke ki gama wane ne za a aura maki, ba za ki ma ganin shi ba, ba ki ma san shi ba. Kawai sai dai a ɗauki ki a kai ki ɗakin miji, shi kuma in ya zo bai san ma wace ce ba, kuma bai san ya aka yi ba, shi ba shi ya ba da sadaki ba, ba uwayen suka ba da sadaki ba, babu komi, kawai kyauta ruwan Allah. To wannan duka gaskiya musulunci bai yarda da haka nan. Sannan shahidani, shahidani su ne masu shaidu. Malamai gaba ɗaya sun ta yi cewa aure bai halitta sai an samu shaidu. Shaidun nan alal aƙalla a samu mutum biyu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin. Manzon Allah sallallahu yake cewa babu aure sai da waliyi da kuma masu shaidu guda biyu adilai. Manzo Allah yake cewa ma kana ghairu zalik fa huwa batil. Duk auren da ba a gina shi ba akan wannan, manzo Allah ya ce to wannan auren batacce ne. To wannan shaidai abin da yasa ake kawo shi saboda haƙƙin wannan matai, saboda a kiyaye mata mutuncinta, saboda ko da ɗa zai an samu ƙaruwa, wannan mijin ba zai hito ba ya ce shi ba matar shi bace, tunda an samu shaidu. Na'am. Sannan lokacin da ya kamata a yi shaidun, malamai suka ce lokacin da ya kamata a yi shaidun, lokacin da ake gudanar da wannan sigan nan ta badawa da karɓa, a wannan lokacin ne ya kamata a samu shaidun suna nan zanne, gabansu za a yi wannan sige, gabansu za a yi wannan sige. Wannan shine. Sauran mutane in sun gani ko sun ji daga baya shikenan, za su gina shaidunsu akan wannan shaida guda biyu da waɗannan mutanen suka gina. Kenan ana son lokacin da ake badawa ko karɓa, a wannan lokacin ne ya kamata a ce an samu shaidun. In kuma ba a samu ba a wannan lokacin, to kenan ana iya a yi sigan nan tsakanin miji shi wanda ke san auren da kuma waliyin wannan matai. Za su yi sige. In sun yi sige sai su hito ga hili su bayyana cewa sun yi sige, su bayyana mutane, kamar yadda ake misali yanzu a nan cikin al'adunmu, da daddare a je a yi siga, da sahe a zo a ɗaura aure. To wannan da sahin ɗaurin aure da ake, addu'a ce ake a gaya ma mutane cewa ai wane ya ba da ɗaya shiga wanci, domin mutanen nan su shaida. Shaidu ne ake nema, ko kuma a zo masallaci inda mutane suke a shaida. Wannan shine shaidun. Abin da ake so ga waɗannan shaidun guda biyu, na farko dai dole ya zamanto musulmi ne, dole ya zamanto akwai musulunci tattare da su, don ba za ka nemo kahiri ba ka ce ya ma shaida aure. Ubangiji subhanahu wataala bai yarda haka nan ba. Kenan ba a karɓar shaidar kahiri, wanda ba kahiri ba za a karɓar shaidar shi ba. Malamai suka ce amma in kirista ne ko ba Yahudi ne, to ya halitta. Wa misali idan kai a matsayinka na musulmi ka auri kirista mace, to dan an nemi shaidu waɗannan guda biyu ɗin daga cikin kirista, to ba laifi ba ne, suna iya su shaida cewa ka auri wannan ɗaya. Amma in dai mutum mushriki ne ko kahiri ne wanda bai da alaka da addini, to wannan bai halitta ba.
Kenan wannan shine sharaɗi na farko, musulunci. Sharaɗi na biyu daga cikin sharaɗin da ake so ga waɗannan shaidun shine ya zamanto albulu, ya zamanto balagaggi ne, ba wai yara kankana ba za a nemo su shaidu. A dole ne ya zamanto mutane ne balagaggi, sun kai matsayin balaga, ko ce sun balaga, ko da ba su yi aure ba su karin kansu. Kinan ba dole sharaɗi ba sai sun yi aure, a'a, su hita dai daga cikin yanayi na yarintaka, ba yara ba ne. To ya halitta su zo su shaida a cikin wannan auren. Sannan daga cikin sharaɗa da su ake so waɗannan shaidun su kasance shine ya zamanto akwai hankali tattare da su, masu hankali ne, ba mahaukata ba ne, ko kuma mashaya waɗanda sun yi shaye-shaye hankalinsu ya gushe. Ya zamanto dai suna da hankali a wannan lokacin, don saboda ba a karɓar shaidan mahaukaci. In ya zamanto mutum mahaukaci ne, to kowa ya shaida, shaidar banza ce, wannan shaida ba ta yi ba. Sannan daga cikin sharɗan waɗannan shaidun su zamanto maza ne. Maza su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su shaida aure, kenan mata ba za su zuwa su shaida aure ba. Wannan mafi yawancin malamai Shafi'iyya da Hanabila haka suka dai cewa bai halitta ba a karɓi shaidan mata akan aure. Na'am, kenan dole maza ne za su zuwa su yi shaida akan cewa wane ya ba wane ɗiye shi, su kuma su shaida cewa eh, gaban ba aka yi. Tunda aya ta zo ƙarara, Ubangiji subhanahu wataala cewa wastashhidu shahidaini min rijalikum, ku shaida maza daga cikin ku guda biyu. Sai idan ba a samu mazan ba guda biyu, sai ce fa in lam yakuna rajulaini, in ba a samu maza guda biyu ba, to sai a samu namiji guda da mace biyu. Sai ce farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, daga cikin waɗanda kuka yarda da su daga cikin shaidu. Kenan a samu mace biyu, sai namiji na uku ya zo sai ya ƙara masa wasu uku kenan. Ita waccan macen biyu matsayin namiji ɗaya take, sannan sai a samu namiji guda sai ya ƙara masu ƙari, shi kenan sai ya zama su ne shaidu. Wannan duk addini ya kawo wannan ne yana taka tsantsa, ba don komi ba, sabida abubuwan da za su ije su je su dawo. Na'am. Da haka magana ingantatta shine dai wannan namiji biyu suna iya su zamanto su ne shaidu. Idan ba a samu namiji biyu ba, sai a samu mace biyu da namiji guda. Daga cikin waɗannan sharɗa na waɗannan shaidun, dole ne su zamanto ɗiya ne, ba bayu ba ne. Kenan ɗiya ne, ba bayu ba ne. Suka ce daga cikin waɗanda ake son su shaida, ya zamanto su waɗannan mutanen guda biyu suna ji, ba kurame ba ne. Saboda in kurame ne ana maganganu, tunda ba kurmanci za a yi ba. Sai in kurame ne gaba ɗaya, har masu auren har su uwayen duka kurmanci ne ake yi. Amma in ba kurmanci ne ake ba, in dai su masu ji ne, to ya kamata a ce a samu masu ji kuma, tunda maganganu ne za a yi. Waɗannan maganganun, shi ya ce ya ba da ɗaya shi, kai ka ce ka karɓa, to dole ne ya zamanto an samu mai ji, ya zamanto yana ji. Kai har malamai ma akwai waɗanda suka tsananta suka ce dole kuma sai yana gani, dole sai yana gani. To amma dai wannan sharɗan na ji da gani ɗin gaskiya ba sharɗa ba ne waɗanda sun zama dole ne sai an same su. Ko kurma ne ai ya san abin da ake, kuma yana da hankali, kuma ya san me ake cewa, kuma ana iya kwatanta mai. Amma dai malamai abin da suka ce wannan shine, ina fatan mun gane. Sannan daga cikin sharaɗin waɗannan adalan, waɗannan shaidun, Ya zamanto an mutane ne masu adalci, kai ya zamanto mutane ne wanda ba su da adalci. A yarda da cewa mutanen kirki ne, ko da za a nemo su zo su yi shaidun, ya zamanto an tabbatar da cewa suna da adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin, wa shahidai adlin. Kine ya zamanto an samu masu shaidu guda biyu, amma kuma adilai. Adilai, in ba adilai ba ne, in aka ce adilai, misali mutumin da ya zamanto mutum ne fasiki, mazinaci, mai yawan ƙarya, to waɗanda kin ga komi ana iya da shi, ana iya haɗa kai don a zalunci mutum, to wannan ba a yarda ba ya zamanto mai shaidu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Na'am. To in aka yi haka, to shikenan aure ya tabbata. An aka yi haka, aure ya tabbata. Kayan auren wannan ya tabbata, nan in aka yi haka nan shikenan aure ya tabbata, shikenan kenan ta zama matar shi, daga ran nan ta zama matar shi. Kayan murihi akwai matsala nan wurin da ya kamata ita ma mu ɗan tattauna ta tunda akwai lokaci. Malam ya kawo wannan matsalar ne akan can baya mun ɗan yi bayani kaɗan da cewa waliyantakan nan akwai waliyantaka wadda take ita ta dole ce, ba ta gushewa. Shine muka ce kamar uba ko kaka, waɗanda suna da ‘yancin su tilasta ɗiyarsu ta auruwa ne. To amma dai wannan tilas ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani shi, kusan ma in ce ya hana, tunda akwai dalilai da dama waɗanda suke nuna cewa abin da ake so ga uwaye a kullum su zanki shawara da 'ya'yansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a zanki ba yarinya shawara, ko da ta kawo wanda take so, idan ku a matsayinku na uwaye kuna ganin wannan mutumin bai dace da ita ba, to ku jawo hankalinta, ku bi ta a hankali, ku jawo hankalinta, to har ku fahimtar da ita, kar a tilasta. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wal bikru tusta'zan fi nafsiha wa idhnuha sumatuha. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayi hatta alamomin da za a gane cewa in ta amince ko bata amince ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayi. Ita zawara ita ke zaɓen makanta, ita ke hiddo makanta, ita ke komi. Ita wannan tana da cikakken inci nata, saboda ta san abin da aure yake ciki, ta san cikin shi, ta san wajen shi, ta san daɗin shi, ta san rashin daɗin shi. Amma ita budurwa ita ce ya kamata uwaye su jawo hankalinta, su nuna mata, ko da ta kawo wani wanda take so, to in an aka yi bincike aka tabbatar da cewa ba mutumin kirki ba ne, ana ji mata tsoron haɗawa cikin matsala, to sai a jawo hankalinta da dabaru. Wannan kuma dukka yana ɗauko asali ne tun tashin farko, a lokacin da muka yi bayani can cewa a matsayinki na uwa ya kamata ki jawo ɗiyarki da jiki, ta zame maki wannan ɗiya abikiyaki, ta zame maki abikiya, ta zame maki abikiyar shawara. Ɗiyarki ce, amma kuma ta kai matsayin da za ki shawarwari da ita, har ta kai ta saki jikinta tana gaya maki duk sirrinta da duk abin da ke damunta. To ta wannan halin ne za ki zanki ba da shawara har ki ciwo kanta. Kuma su da yawa ko kuma mafi yawanci ke 90 cikin 100 abin da uwa mace take so, to shi ne ɗiyarta take so. Idan dai uwa tana son abin, to za ki ganin ita ma wannan yarinya tana son wannan abu, saboda yadda suke shakuwa da ita, kuma ta tabbatar da cewa uwarta ba ta zaɓo mata abin da Ba daidai ba. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azama kan daidai. Abinda makaranta daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana, sai a karɓa abin.
Tambaya guda.
Na'am.
Ya ce yarinya ce wanda ya gama ta da ɗan abokin shi, ita dai ba ta san shi har aka yi auren. Da aka dai fuskanci ba ta san an yi auren, ta dawo gida, sai aka maida ma wancan kuɗin shi. Amma an shekara kuma sai ta samu wani miji. Shin wai kamar na san dai ta abin da take tambaya, wannan al'adar ta shi sai an mata, sai an sake mata wani wanka amarya haka, shi ma angon sai ya yi wanka.
A shi wannan magana wanka ko wane ne, wannan al'ada ce. Al'ada, Ubangiji subhanahu wata'ala bai hana mu yi al'adunmu ba, idan dai al'ada bata ci karo da addini ba. Duk al'ada da bata ci karo da addini ba, to babu laihi a yi ta. Ina fatan mun gane. Wanka amarya shi karin kanshi wanka amarya ba laihi ba ne a addinance, saboda ba alaƙa ba ke, bai da alaƙa da addini, al'ada ce. Kuma ita wanka amaryar da aka yi, ai ba ce aka yi lada ake so wajen Allah ba. Ko aka yi wanka amarya lada ake samu? Ba lada ake samu. Kenan bai da alaƙa da addini. Shi duk abin da bai da alaƙa da addini, Allah ba ruwan shi, bai haramta maku ku yi abin ku ba. Abin da dai ake gudu a cikin wannan wanka amarya ya zamanto akwai wasu abubuwa da suka haramta cikin addini. Da shekaru 30 da suka wuce baya, mun san cewa in za a wanka amarya ga hili ake yi, kuma bayan la'asar. Kin ganin wurin za a hiddo mata tsiraici kuma gaban mutane, wannan haramun ne. Ban san ba yanzu ko ana haka nan, ban sani ba. Amma dai da wannan kin ga ya saba ma addini, ba zai yiwa ba a hidda mutum kaya cikin jama'a. Wannan bai kamata ba, bai kamata ba. Wasu kuma da ranta da lahiyarta, me yasa ba a bata je ta yi wankanta? Dole sai an mata. Da ranta da lahiyarta tana yin komi. Kenan bai kamata ba a ce a cire mata kaya wani ya ga al'aurata. Wannan kuskure ne, wannan kin ga ya saba ma addini. Irin buɗa da ake yi wadda take zaki yin kuwa a matsayin ki na ɗiya mace, wannan ya saba ma addini. Amma shi karin kanshi wankan in shi ne shi wannan bai da laifi da sauran al'adun da muke yi. Ina fatan mun gane. Wannan kuma tambayar da take ita cewa waɗannan abubuwan sai ayi wannan, ai mu ba ruwanmu. Kina so ki yi wa ki so kuma kake. Ba wani laifi insha Allah ta'ala a wajen addini. Eh.
Sai mai tambaya ta gaba. Ta ce kamar kyauta ce za ta yi, kuma sai ta ga mijinta na da buƙatar wannan abu. Mijinta ya kamata ta ba kuku ta yi kyauta wani?
A ta bashi, ta bashi sosai, saboda wannan bashin da za ta yi ta na farko dai za ta ƙara danƙon soyayya, za ta ƙaruwa. Domin shi ɗan adam duk lokacin da kake ɗauka abin kana bashi sai je na ƙaunarka. Abu na farko kenan. Don haka mace ko da dukiya gare ta, ta zo za ta hidda zakka, mijinta yana daga cikin mutanen da suke da buƙata, to ya halitta a ɗauka a bashi. Ya halitta. Shi ita bai halitta ta ci da shi ba. Ba wajibi ba ne ta ci da shi, ba wajibi ba ne ta ci da shi. Amma dai wannan sadakai da kyautatawa da ihsani lalle yana da kyau ta zanki mashi, domin wannan abin yana ƙara ma auren ƙwari sosai insha Allah ta'ala. Na'am. Ba laifi ba ne. Wannan manzo Allah sallam ya auri Khadija, ta rasha ta yi shi kuɗi, ita kuɗi gare ta lokacin tana da hali sosai, kuma ya aure ta. Wannan duka bai zama laifi a addinin musulunci insha Allah ta'ala. Na'am.
Kamar wadda aka ma aure ko kwana ɗaya ba ta yi gidan miji ba, ya matsayin budurwa take ko matsayin ta yi aure take?
A shi ba wai wannan harkar budurci ko rashin budurci wannan wani abu ne na daban. Domin shi budurci ga jikin ɗiya mace yake, ga jikin ɗiya mace yake.
Kenan ya kamata mutane su sani, ba wai mujarradin kawai daga an ɗaura aure bane za ta ce ta zama jawara. Idan dai mijinta bai haɗu da ita ba, idan dai mijinta bai haɗu da ita ba, kenan ba su yi mu'amala ta aure ba, kenan tana nan budurwarta. Wancan ɗaura aure tunda auren bai riga ya ba, Allah bai kaddara shi ba, aka walwale shi kenan. Sai ta koma matsayin na budurwa, shikenan ta ci gaba da mu'amala ta yadda take yi. Tunda malamai sun tattauna sosai akan wannan.
Mace ce tana zaune tare da mijinta sai ya balaguro. Da ya balaguro haka kamar dai an samu akasin ba a aiko abinci. Sai take zuwa gidansu tana amsa abinci, sai tana koma tana haƙuri da auren. Sai uban shi sai ya ce in ta ƙara zuwa amsa wannan abinci misali gidansu kan armanta za a sake ta. Da aka yi haka sai ya sake ta, kuma da ciki ne aka bar ta har ta haihu. Ta ma yi shekara 2 sai ta yi aure, sai mijin Allah ya maido shi. Sai ya ce to sai an saka mai matar shi, shi ya aure abin shi, ai ba shi ya sake ta ba. Ya matsalar take?
Gaskiya an yi kuskure sosai. Wannan shine ake ce ma, me ake cewa, abin da akwai ya cakule. Abin da ya cakule. Shi uba bai da yancin ya saki mata, matar ɗan shi. Saboda ko wajen karɓar auren cewa yake ya karɓan mashi, ba wai ya karɓar ma kanshi ba. Annabi Ibrahim alayhi salam ya zo ya tarar da ɗan shi Ismail da mata, sai ya tambayi matai, ya ce mata, "Yaya halinku yake?" Sai ta ce, "Wallahi mu dai cikin matsala muke, ba mu samun abinci, kaza kaza," duk ta ɓata auren, duk ta ɓata zamantakewai. Sai ya ce mata, "To idan ya zo ki ce mashi na ce ya canza ƙofar gidan shi, ta lalace, ba mai kyau ba ce," saboda ta watsa sirrin. Shi kuma ɗan da ya zo, ita ba ta san kowa ne ba. Tsoho ne ya zo ya tambaya mai gidan yana nan, aka ce mai gidan baya nan. Sai ce, "To ya halin ku yake, ya kuke rayuwa?" Sai ta ce, "Wallahi muna rayuwa cikin kunci, muna rayuwa cikin talauci, muna kaza, muna kaza," duk ta yi ta ɓata abubuwa. Sai ce, "To ki ce mashi ya canza ƙofar ɗakin shi." Nan wurin shi kinaya ce ya yi, yana nihin wannan matar bata dace da kai ba, ka canza ta. Sai Ismail ko da ya zo ta gaya mai haka, sai ce, "To wannan tsoho ubana ne, kuma Annabi Ibrahim ne. Saboda haka wannan ƙofar da ya ce ke ce ya ce a canza ki, saboda haka na sake ki." Kun ga shi Ibrahim alayhi salam ya san cewa shi a matsayin shi na uban miji bai da yancin ya sake ta. Kenan wa ke da yanci? Ɗan shi ke da yanci. Yanzu sai ya je ya umarni ɗan shi, ɗan ya sake ta. Haka ya kamata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana Abdullahi ɗan Umar ya saki matar shi. Sai Umar bin Khattab, shi uban, sai ya zo wajen manzon Allah sai ya gaya mai, sakin da aka matar wannan an sake ta ne tana cikin haila, ba a saki cikin jini. Idan mace tana cikin jini, to sai ta ƙare jinin sannan a yi saki. Amma in tana cikin jinin, to ba a sakinta. Kenan ba dama haila ta fara zubowa, to ka bari sai waɗannan kwanukan na haila sun ƙare ƙaf, kuma kakka saki ka sadu da ita, sannan sai ka sake ta. In ka sake ta yanzu kuma sai ta yi jini uku, sannan in baka maido ta ba to aure ya lalace. Ina fata mun gane. To shi Abdullahi dan Umar sai ya saki matar shi tana cikin jini. Sai Umar bin Khattab ya zo ya gaya manzo Allah sallam. Sai manzo Allah ya ce, "Kai Umar, ka ci ka mashi umarni ya je ya maido ta." Kun ganin Umar Ya ma ɗan shi umarni, ɗan ya je ya maido matar shi, ba wai ba shi uban ya tsallake ɗan ya je ya maido ta ba. Ina fatan mun gane. Saboda haka uba bai da hurumi da zai sakan mamata ko kuma ya maido mamata, amma sai dai ya ma umarni kai a matsayin shi na ɗanka, na ɗan shi kai, tunda kai ɗan shi ne ya wannan. Kenan kin ga tun tashin farko inda aka samu kuskure da wannan uban ya saki kuma aka yarda da wannan sakin. Alƙali ne ya cancanci ya yi saki, shi ma alƙali shi karin kanshi bai da incin ya yi saki sai an nemi wannan mijin. In ana iya samun shi ta waya sai an same shi ta waya, in an san duk hanyoyin da za a samu shi an same shi, sai in ɓacewa ya yi mijin kuma an ba da lokacin da ya kamata a jira ya zo bai zo ba, to wannan alƙali sai ya yi saki a matsayin shi na alƙali, ba uba zai saki, domin saki babban abu ne ga hannun miji yake, shi kaɗai ke da wannan yancin. Ina fatan mun gane. Saboda haka wannan kuskure ne tun tashin farko aka yi. Da a ce lokacin da uban ya yi saki an ta gidan alkali, alkali ya rubuta takarda, to sai a ce wannan sakin ya yi. To yanzu miji ya dawo, shi a matsayin shi yana da mata, ko da ya bar ta bai aiko mata komai ba, misali tunda ita ta yi haƙuri har ta kai tana zuwa gidansu tana yin nemo abinci ta samu ta ci, ta yi haƙuri ta yarda, kai uba ina ruwanka in ba shigun shigula ba? Ai shigun shigula ce wannan. Tunda ita ke zamna ta yi haƙuri da haƙƙinta duka gaba ɗaya duk ta yarda. To wannan kuskure ne gaskiya. A lokacin da wannan miji ya dawo, to abin da ya kamata sai an ta gida alƙali da dukkan wanda abin ya shafa an tattauna magana gaba ɗaya, sannan a san ina ne mahita take. In ba haka nan ba, a nan dai taken ke ba mai hido mahita. Amma haka ta gida alƙali, ga ita matar tana nan, ga mijin yana nan, ga uban na mijin yana nan, ga uwayenta waliyanta kenan suna nan, kenan a lokacin duka sai a tattauna magana sai a hiddo mata mahita. Wannan shine abin da ya kamata. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce kamar ta zo sallah tarawih, to sai ɗanta ke hana ta yi ta kuka, sai ta haƙura, sai in ta je gida sai ta yi isha'i ta yi tarawih, ta yi.
Ta yi, ta yi sosai.
Sai tambaya ta gaba.
Na'am.
Kama zakatul fitr, in mutum ya hidda yana iya ba uwayen suna wani gari ya aika musu, koko in suna cikin garin gari guda tare yana iya ba su?
Ya ba su? A ya su uwayen su ne za a hidda ma. Misali uwayenka ai ƙalƙashinka suke tunda sun kai wani matsayin da kai za ka ci da su. Duk wanda ya zamanto kai za ka ci da shi, to yanzu hidda mai za ka yi, ba wai ba shi za ka yi ba. Wanda za ka ba mutumin da ba shi ba bai da alaƙa da kai. Kun gane? Wani talaka na can waje shi ne za ka ba. Amma ka yadda zakatul fitr kun ka ba babanka, ya yanzu dai ta dawo gida kenan. Har ta dawo gida. Shi kuma abin da ake so, so ake talakan da baya da kowa shi ya samu ta. Shi ne ake so. Abin da ake nihin kowa a yi ta wajiba da abinci kowa ya samu. Kenan su uwayenka kuma ƙarƙashinka suke, dole ne ka ci da su, ci da su gare ka ya zama wajibi. Kamar ɗiyanka ne, ba ka hidda zakka ka ce ka ba su, ba su cikin wanda za ka ba. Eh, ba su ciki. Na'am. Na'am.
To sai suke ga kamar wanda suke kuta da su ba su jin daɗi. Kamar wankan ne wanda ake ba amarya ta je ta yi wankan ita kaɗai. To ya ne?
A shi miji yana da cikakken yanci na ya hana matar shi ta tai wani wuri ko da ita tana ganin wannan wurin ya kamata ta ci. Abin da dai ni ke so nan wurin ce maki sai da ki haƙuri, ba wai wata larura ba ce wanda za a ce larura ce dole dole sai kin tai. Babu wata larura da miji zai cewa kakki tai ki ce sai kin tai. Wannan ba larura ba ce. Ko da wasu mutane suna ganin ba kyauta ba, ki yi biyayya ga mijinki shine ya dacewa kuma kin yi samun lada wajen Allah subhanahu wataala da zuwa wannan. Ko da kina ganin zumunci ne, wata rana ki yi wannan zumunci. Wannan kuma biyayya ce wadda Allah subhanahu wataala ya halitta ta ko kuma ya ba tilasta ta ga matsayinki na mata ki yi mijinki biyayya.
Kenan ya ce kakki tai kawai, shi kenan ki haƙuri kakki tai. Kawai wannan magana a wuce ta. Insha Allah. Sai mu yi addu'a. Abinda muka karanta daidai Allah subhanahu wataala ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yi mana. Marasa lahiya daga cikin mu Allah ka ba su lahiya, masu lahiya kuma Allah ƙara musu lahiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu, Allah ka rahamshe su, Allah ka sa su aljanna. Mu da muka yi saura Ubangiji subhanahu wataala ka cika mu da imani. Ya Allah muna roƙonka albarkacin wannan wata da muke ciki, Ubangiji Allah ka biya mu bukatunmu da alkhairi, Allah ka rawa mana asiri duniya da lahira. Abin da diya yi ƙarhin mu ya Allah ka san shi, Allah ka iya mana ya rabbul alamin. Allah ka shirya mana gaba ya rabbul alamin. Allah ka shirya mun zuri'an mu ya rabbul alamin. Allah ka shirya mun zuri'an mu ya rabbul alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.